Assalamu alaikum. Sunana Arafat Bala. Yau za mu tattauna akan table of content. Da yawan mutane suna suka table of content ina suna tambaya ya aka na haɗa shi haka akan tsari ya yi kyau sosai. Ya za a yi su haɗa nasu in za su yi research ɗinsu, za su rubuta research report ɗinsu ko any report ko kuma project ko kuma dissertation ɗinsu suke rubuta, thesis ɗinsu. So shi ne nake so za mu gwada muku yadda za ku yi haka. Kun ga wannan akan tsari yake, kowanne number, kowane page, page number ce wannan zai kai ni direct page ɗin. Kamar yanzu alal misali na danna control da related works ɗin, na danna shi zai kai ni page 9 akan wajen. Kun gan shi kuma page 9 ne. Haka idan na dawo ko ina na danna haka zai kai ni. To shi ne mutane ke cewa na nuna musu yadda za a yi wannan yanka aiki. So idan muka je na kan my music, ina da chapter 1. Ga ta nan chapter 1 ita, kun ganta nan. Wannan thesis research ina ne. So da shi zan baku misali da shi. So kun ga ko page number babu, ga abubuwan da ke ciki. To ta yaya zan haɗa table of content? Shi wannan table of content da kuka gani, magana gaskiya ba typing ɗin shi ne ba, Microsoft Word ke man generating ɗin shi. To ta yaya za ka generating table of content ya zama daidai da naka aikin? So kamar da muka ga wannan ga content ɗin, to table of content ɗin za mu haɗa. Kamar alal misali yanzu ina so hito ma a saman page na ko in ware mai page na musamman. Yanzu wannan page farkon sai mu bar shi table of content. So na farko in kun lura da aikin na buɗe shi duka babu ko page number. So na farko abin da za mu yi, mu je mu sa mashi page number. Yadda ake sa page number, ka je insert. In ka je insert za ka ga page number gashi nan, sai ka zaɓe ta ka sa ta a inda kake so, tsakiya, ƙasa. Gashi nan za ta fito min. Eh, haka ne yayi min. Sai in danna enter. Kuwa ga kowane page na yana da number. So abu na biyu shine sai in diba ya structure aiki na yake, content ɗina yake. Haka wannan komi chapter 1 ce kawai nake da ita nan, komi na ƙarƙashin chapter 1 yake nan. So chapter 1 ita da zama a sama. Haka wannan 1.0 ne, wato kuma ƙarƙashin chapter 1 yake. In muka scrolling ƙasa za ka ga 1.1 ba ƙarƙashin 1.0 yake ba, a shi ma zama kanshi yake ƙarƙashin chapter 1. In muka je ƙasa 1.2 shi ma ƙarƙashin chapter 1 yake, haka zalika 1.3. So don mu ƙara ba da misalin yayi kyau, za mu ɗauki wasu ta mu ƙarasa daga ƙarƙashin wata, kamar yanzu 1.3. In muka ce wannan objectives ɗin, alal misali bari in sami bulletin point, sai mu ɗauki wannan mu ce ƙarƙashin 1.2 yake. Yadda za mu samu shi ma chapter 1.2 na ɗa. So duka su ɗaya ne na chapter 1, amma 1.2 tana ɗa gashi nan objectives. So sai mu dawo can sama yadda chapter 1 take, sai mu selecting ɗin chapter 1, mai marking ɗinta haka, sai ka dawo ka je home, za ka zo nan wajen za ka ga abin da ke da heading. Haka wannan an sami heading 1 gashi nan, sai ka zaɓe shi. So ita ce chapter 1, heading 1 take. Chapter 1, chapter 2, chapter 3, ka duka chapter ka za ka samu heading 1. Amma duk abin da ke ƙarshen chapter 1 to heading 2 yake. In kuma wannan kamar alal misali wannan shi ƙarƙashin chapter 1 yake, to ba zai zama layi ɗaya da chapter 1 ba, ɗaya ne na chapter 1 sai ya zama heading 2.
So haka in kana sa shi yana canza ma effects ko style da kala ta rubutu. To za ka zo ka maida su, kada ka manta ka maida su baya inda suke. Kamar yanzu wannan ya canza min shi kala, kuma ba haka nake son shi ba, ina son shi ya zama baƙi. Sai in danna baƙi rubutu, in ma font ɗin ya canza min kalar rubutu, ya maida shi Times New Roman. Gashi nan da yanda kake so ka maida shi. So haka wannan chapter 1 kenan, tana ƙarƙashin heading 2 ce ita chapter wannan na chapter 1 1.0. To in muka scrolling, ka je ka gano, okay, ga wannan ita ma ƙarƙashin chapter 1 take. So chapter 1 ce heading 1, a ɗaci ta heading ta chapter 1 sai ta zama heading 2 kenan. Haka za mu ta scrolling mu je 1.2, 1.2, 1.2, gashi nan shi ma ɗa ne wanda sai mu sami heading 2. To amma 1.2 tana ɗan ɗa, ka gan shi nan ƙarƙashin ta yake, sai mu sami heading 3, wato kan ita ƙarƙashin 1.2 take. Sai mu je 1.3, ba ƙarƙashin 1.2 take ba, za ta dawo heading 2, layin su ɗaya da ƙarshen su ɗaya da 1.2. Haga na gama selecting kenan. To sai in je can sama, na gama sama kowane property shi inda nake so a mai generating ɗin. A can sama ne nake so a mai generating table of content, sai in je wajen, gashi nan, in selecting. In na selecting, sai in je references. In na je references, zan danna references, ga table of content, sai ka danna table of content, ga heading, ga automatic table 1, table 2, table of content nake so ya hito a sama, ba content ba, sai na zaɓi wannan. Kaga wannan heading ɗin da muke sawa, kaga ce heading 1 shine a can sama. Idan akwai wani ƙarƙashin heading 1 zai zama heading 2, idan heading 2 tana da ɗan ɗa ƙarƙashi zai zama heading 3. Sannan kuma page number na hitowa. In muka danna shi nan auto, kaga ya mun generating table of content ɗina exactly. Kaga chapter 1 da ke na samu ta heading 1, kaga komai ya zama ƙarƙashin ta. Amma heading 2 na 1.2 tana ɗan ɗa, kaga ƙarƙashin ta yake, heading 3 ne wannan. Haka 1.3 ita heading 2 ce, sai suke layi ɗaya da wannan. To duk wannan layi da an samu heading 2 shi suka jera. Nan kuma number page da suke ne. So haka za ka kamar yanzu alal misali, haka wannan daga 1.2 ɗin an samu tazara, ina so in gyara wannan rubutun ya hito, background ta zo kusa da wannan, ba a nan zan gyara shi ba, ba a nan zan gyara shi ba. Sai in danna control, in danna kan shi, zai kai ni page kai tsaye da ke da wannan. In ka danna control ko kuma ka scrolling yayin da ka ga yayi ma sauƙi, ka je wajen wannan ka danna shi, zai kai ka. So haka space ɗin da aka gyara, ka scrolling. So sannan kuma kamar yanzu alal misali muka je 1.2, zai kai ni haka 1.2, lafiya lau, komai yana yi. So wannan kenan. Haka idan ƙara scrolling ka koma can sama inda table of content ɗin yake, ka je kamar yanzu alal misali 1.2 ɗin, kaga ya ƙara kawo 1.2. Ina scrolling, ina so in kai wani page 1.3. So sai mu diba mu gani kafin mu gyara 1.3 a ina yake, page 7 yake. So ina so na yi gyara can ƙasa, sai dalilin gyaran da na yi sai ɗauke mu 1.3 sai kai mashi page 8. Amma yanzu a page 7, kaga page 7 wannan muke shine 1.3 take ciki. To yanzu alal misali in na danna, a ce na yi gyara har na sa wani abu da ya sa 1.3 ta dawo ta bar page 7 ta koma page 8. Ka gani ya zama page 8 take. So amma idan muka dawo na sama cikin table of content ɗinmu, 1.3 yanzu ta bar page 7 ta koma page 8. To yanda aka gyara wannan gyaran da kai, ka je nan ka danna shi, za ka ga update table, sai ka danna, ya ce update entire table, danna OK. Ka gani ya zama page 8. Yanzu 1.3 ta koma page 8 kenan. In ka danna control ka danne shi, ka danna kanta, zai kai ka wajen 1.8, 1.3 kuma a cikin page 8. So wannan a taƙaice shine yadda za ka yi table of content cikin hanya mafi sauƙi ba tare da ka yi sha wahala ba. So wannan kenan, ka save aikinka. So idan kana son A yi muku wani bidiyo mafi mai kama da wannan, ko kuma wata matsala gare ku, ku rubuto mana a ƙarshen bidiyon nan. Sannan kuma ku yi liking bidiyon mu, kuma ku yi subscribing to our channel. Mun gode, mun gode, mun gode.